Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina zan gan shi? Kashi na 8. Mom, dan Allah ki yi haƙuri, na san baki son zaman Prince a gidan nan, insha Allah yanzu za ta bar miki gida. Mugun kallon ta je fesa da shi, idan na barta ta ci bilis kenan? Ba zai yiwu ba, dole hukuma su yanke mata hukuncin da ya dace da ita, ko da ma a ce yanke hannuwanta za su yi. Dafe kai yayi cike da tashin hankali ya ce, zan yanke mata hukunci da kaina, don Allah mom ki sallami 'yan sandan nan. Kamar zai yi kuka ya ƙarashe maganar, tausayi ya bata, sai dai kuma ba za ta iya haƙuri so called Prince ta zauna mata a gida ba. Kallon police ta yi, ta sallame su haɗe da ce musu za ta buƙaci Ibnidis. Fita suka yi, ta mara musu baya, haɗe da hararar Mardiya da ke tsaye tsuru-tsuru. Zuciya da ya ɗaya ta fito tana kakkaɓe ruwan gashin kanta, jikinta ɗaure da tawul. Ganinsa da ta yi bakin ƙofar ya sa ta azaman komawa ciki. Da sauri ya sa hannu ya riƙo gashin kanta, haɗe da binciko ta waje. Ware idanu ta yi tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Mardiya da ke tsaye ta shige mai gaba. Sweetie, please calm down. Trust me, na san ba ita ta ɗauka ba. Ido jajir ya kalle ta, ture ta gefe yayi yana faɗin, stay out of this. Jan Batula ya suka fice daga ɗakin a yayin da take mai magiyan ya sake ta. Ran Mardiya ya sosu, ina zai kai ta a hakan da ba kaya jikinta? Masa ta a baya kafin ta kai ga ƙarasawa ɗakinsa, tuni ya shige da Batul, ya banko ƙofar da ƙarfin gaske. Gabanta na dukan uku uku ta makale jikin ƙofar haɗe da dasa kunne tana sauraron abin da zai wakana. Wurgi yayi da ita kan gado, har kanta yana buguwa. Zaburewa ta yi ta miƙe zaune, a tunaninta ko fyaɗe zai mata yasa ta ƙara susucewa. Don Allah ka yi haƙuri, ta faɗi cikin muryar kuka. Iya ƙuluwa ya kai, ko ma me mom ɗinsa ta yi mata ita ce sila. Fuska ba annuri ya zaro belt da ke cikin closet, zama ya yi bisa kujera da ke ɗakin yana fuskantar ta. Zo nan, ya ce da ita. Miƙewa ta yi tsaye cikin rawar jiki ta nufe sa, kawar da kai gefe ya ce, on our knees. A tsorace ta yi azaman ajiye gwiwoyinta ƙasa tana ƙara ba su haƙuri. Ɗaga belt ɗin sama ya yi haɗe da miƙar da ita, sannan ya kalle ta. Me yasa kika sace wa mom gold earring ɗinta? Tsuru ta yi don bata fahimci inda zancensa ya dosa ba. Wane gold? Ta faɗi cikin shesheka. Tashi yayi ya kai mata bugu ɗaya. Tuni ta bankare haɗe da ƙwalla uban ihu. Rintse idanu Mardiya ta yi, ba za ta jure abin da kunnen ta ke saurara ba. Bugun da ta ji yayi mata tamkar a jikinta ta ji sa. Barin gurin ta yi cike da tsananin tashin hankali ta sauka zuwa ɗakin mom. Zare mata idanu ya ce, ki gaya min gaskiya, na san ke kika sace. Kuka sosai take tana faɗin bata ɗau komai ba. Rufe idanu ya dinga dukan ta iya son ransa. Sannan ya kuma tambayanta, ke kika ɗauko? Yes or no? Hawaye kaɗai take iya zubdawa. Tuni ƙarfin ihunta ya ƙare. Ta lura idan ba cewa ta ita ce ta ɗauka ba, ba zai ƙyale ta ba. Yes, ni na ɗauka, ta faɗi cikin hopeless murya. Cikin rashin damuwa da yanayin ya ce, good, abinda nake son ji kenan. Sai da ya ƙara bugunta sau uku, sannan ya yi cilli da belt ya shiga toilet. Ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa, zubar ƙwalla kaɗai take tana kallon farin fatar jikinta da ya sha taban laftar da ya yi mata. Duk a dalilin mene? Ta tambayi kanta. Baƙin halinta na rashin wadatar zuci, biyayyar iyaye, kwaɗayi da neman duniya ya janyo mata sata da bata taɓa yi ba. Yau an ƙala mata. Ta sha duka a banza, sai yau ta ƙara gaskata zancen Bature da ya ce, all that glitter is not gold. Sheɗan ya kai ta ya baro ta. Ka so abu ya zama shairinka. Kuka sosai take, ta san ukubar ta bai ƙare ba idan Baba da Hajjo suka san abin da ta aikata wa kanta. Amma mijinta Mamuda fa, me za ta ce da shi? Abin kunya nema a ce ta ɗau da aurenta ta zo gidan wani namiji da zama. Duk a zuci take faɗin hakan. Tsaye yayi gaban miro da ke toilet ɗin, idonsa jajir yana zub da hawaye mai cike da ɓacin rai. Ji yake tamkar ya cire hannunsa ya yar tsabar yadda yake jin haushin bugun da ya yi mata akan laifin da bata aikata ba. Hannunsa ya kai ya bugi madubin da ƙarfin gaske ya tarwatse. Jini sosai ya fara malalowa daga hannunsa. Dafe hannu yayi jikin bango yana kuka cike da wani yanayin marar fassara. Tunanin kaɗai yake ya zai yi ta bar gidan. Dabara ce ta faɗo masa, ya ɗauki ƙaramin hand towel da ke gurin ya lulluɓe hannunsa da ke tsiyaya da jini, ya fice daga ban ɗakin. Nan tsugunne ya ganta inda ya barta, bai ce ƙala ba ya fice daga ɗakin. Banko ƙofar ɗakin Mardiya ta yi, ta kusa kai ciki. Mom na zaune tana karatun newspaper, ta ganta tsaye fuska ba annuri. Mom, ki ji tsoron Allah.
Ba kya tunanin ki mutu da alhakin Prince a kanki? I'm 100% sure ke kika yi plotting komai. Miƙewa mom ta yi tsaye ta nufo ta. Ni kike gaya wa magana kamar wata sa'ar ki? Mari mom ta kwashe ta da shi kafin ta kai ga bata amsa. Kuka ta fashe da shi haɗe da dafe kuncinta. Za ki ci ubanki ne. Mom ta faɗi haɗe da ɗaukan waya ta kira Hajiya Safara. Magana suka yi sannan ta miƙa Mardiya waya. "Hello, Umma," ta faɗi cikin shesheka. A shari'a Hajiya Safara ta hau lailayo mata cikin masifa ta ce, "Mardiya, ki shiga taitayinki. I'm trying to score your fito. Kina can kina hauka. Idan na zo gidan nan za ki ci ubanki ne. Yar banzar yarinya marar wayo." "Umma, ni fa ban ce komai ba. Ni dai injustice ne bana so. Makirci da kuke plotting da mom ba zai amfane ni da komai ba, sai dai ya kashe min aure." Duk cikin kuka take faɗin hakan, bata jira cewar Umma ba ta miƙa mom wayar. Amsa ta yi cikin zafin nama ta dasa a kunne, suka ci gaba da magana sannan ta katse. Mugun kallo ta ma Mardiya ta ce, "Rashid ɗana ne, ko da kin gaya mai ni ce na plotting komai ba zai yadda da ke ba, 'cause he loves me a lot more than yadda kike tunanin. Tun muna mu biyu, ki lallaba bakin ki ki shiru. Yarinyar nan da kike siding, he is a big threat to our lives. I'm warning you, stay away from her." Karab a kunnen Rashid da yake ƙoƙarin shigowa ɗakin, fasa shiga ya bi hanyar fita waje da azama cike da mamakin kalaman mom. Ina ta san Batul da har take ikirarin threat? Kawar da zancen yayi dan ba wannan ne ya dame sa ba. Batul kaɗai yake so ta bar gidan tun kafin mom ta illata ta. Ma'ajiyar motoci ya nufa, ya shiga mota ya ja bakin gate ya ƙaraso, ya ce da security su barta ta fice idan ta fito, sannan ya ja ya bar gidan. Tuki yake yana ƙara jaddadawa kansa last chance kaɗai ya rage ma Batul, idan har ta yi losing, he has no choice other than to leave her. Kuka sosai Mardiya take yi, fitowa ta yi daga ɗakin ta haura sama zuwa ɗakin. Zama ta yi haɗe da tagumi tana tunanin wani abu mamanta da maman mijin ke aikatawa, ko ma miye ta san babu alheri cikinsa. Da ƙyar ta iya miƙewa, dafe bango ta yi ta ƙarasa ɗakinta. Zani da hijabi kaɗai ta ɗauka ta sanya jikinta. Barin gidan kawai za ta yi ko da a ce ta fence ne. A hankali ta samu ta sauka, ta ci sa'a ba kowa falon, ta yi saurin rugawa waje. Tun kafin ta gaiga isa bakin gate ɗin, ta ga an wangale mata. A tunaninta wata mota ce za ta shigo. Ba tare da ɓata lokaci ba ta yi saurin rugawa ta fice daga gidan. Cap ta gani fake gurin da azama ta faɗa tana faɗin mai unguwar da zai kai ta. Bai tsaya ciniki da ita ba, ya ja motar. Da isar su fitowa ta yi cikin shesheka ta tambaye sa nawa kuɗi. "Oga ya biya," ya faɗa haɗe da jan motar ya yi gaba. Mamaki da faɗuwar gaba ne suka diran mata, ko dai RMD ya ga fitar ta ne, ta faɗi a zuciyarta. Kallon ƙofar gidan ta tana tunanin makomarta. Wani sabon kuka ne ya kubce mata, da ƙyar ta iya samun courage ɗin tura ƙofar langa-langar ta kutsa kai cikin gidan haɗe da sallama. Zaune yake a tsakar gida bisa tabarma, kunnensa naɗe da rediyo yana sauraro, jikinsa sanye da koriyar yadi da baƙar hula bisa kansa. Sauraron rediyo yake cikin nishaɗi da annashuwa. Ciki ciki ya amsa ba tare da ya ɗago kansa da ke kallon ƙasa ba. A rakuɓe ta ƙaraso gabansa haɗe da tsugunnawa, dukar da kai ƙasa ta yi, kasa kallonsa ta yi tsabar kunyar shi da ta ji ya diran mata, ko a dama ba wani ƙare mai kallo take ba tsananin yadda take ƙinsa, yanzu da ta fara son shi, kunyar abin da ta yi ya hana ta ta ɗagowa. Ƙara sautin kukan ta yi ta ce, "Sannu da zuwa." Ɗago da kai yayi ya dube ta sannan ya ce, "Ni na dace da miki sannu da zuwa. Ya duniyar? Fatan dai kin samu abin da kike so ko da yake amsa takardarki ya dawo da ke." Kai ta girgiza haɗe da riƙo hannunsa. "Mamuda, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min." Dan ƙara ya saki kaɗan tsabar azaban yadda ta matse mai tafin hannunsa. Saurin sakin hannu ta yi sakamakon jinin da ta ga yana ɗiga. Cike da kiɗima ta ciro hijab ɗinta ta hau ƙulle gurin da ke yanke. Braces ɗin jikinta ya kalla yana ƙara jin haushin kansa. Hannu ya kai gurin yana faɗin, "Batula, me ya same ki haka?" Tsigar jikinta ne ya tashi, ga wani uban raɗaɗi da gurin ke mata. "Faɗuwa nai," ta faɗi cikin matsanancin kuka. Miƙewa ta yi da azama ta faɗa cikin ɗakinta. Kuka sosai take tana tunanin yadda za ta faɗi mai gaskiya, sai dai tsoro take kar ya rabu da ita. Jinjina kai yayi, ya san za a rina shi, kuma ya ɗau alwashin idan bata faɗi mai gaskiya halin da ta shiga ba, ba zai ci gaba da kasancewa tare da ita ba. Miƙewa ya haɗu da cire hijab ɗin da ke ƙulle hannunsa, ya fice daga gidan zuwa famasi don samun cikakken treatment. Sallamar almajiri ce ta katse mata kukan da take. Hijab da ke ganarta ta ciro ta sanya sannan ta fito. Mika mata ledar kayan miya da ɗanyar shinkafa yayi yana cewa mai gidan ya aiko sa, amma ta yi sannan ta roƙi Amsa ta yi, sannan ta roƙi almajirin ya ɗebo mata ruwa a burtsatse. Ba musu ya ɗauki bokitai da ke gurin ya fice waje. Tun shigowarta bata lura da ɗakin Inna da ke da tsai da kwaɗo ba, sai yanzu da hankalinta ya kai gurin. Jiki mace ta nufi bakin murhu aza wuta. Har bayan sallar isha bai dawo ba, don abinci da ta ajiye mai cikin Samira tuni ta yi sanyi. Ƙara aza wuta ta yi, ta ɗumama, sannan ta zauna bakin ƙofar ɗakin ta jiran dawowarsa cikin tagumi. Miƙewa Mardiya ta yi da ƙyar ta ƙarasa gaban durowa, janyowa ta yi ta ciro magunguna kusan kala huɗu, sannan ta ɓalle kowanne ta sha, ta kora da ruwa da ke riƙe hannunta a glass cup. Jiri sosai take ji, ta jima bata ji ta jikin yanayi ba. Tsabar kuka da ta yi ke barazanar janyo mata zazzaɓi. Shiru har dare bata ji motsinsa ba, a tunaninta ko yana ofis. Ɗakin Batul ta ni ta duba, bata cikin. Kayan ta da ta gani yasa ta yi tsammanin ko ta shiga toilet gasa jiki, don tuni ta leƙa ɗakin sa babu kowa. Ɗakin Batul ta nufa, wayan ba labarinta. Toilet ta leƙa, babu ita balle alamun danshin ruwa. Cike da tashin hankali ta nufi ɗakinsa, nan ma ba alamun bil'adama ciki. Tura ƙofar toilet ta yi ta shiga, sai dai jinin da broken mirror da ta gani ya sa ta girgiza. A zaman tsaftace gurin ta yi cike da mamaki abin da ya faru. Fatanta ɗaya kar ya zama na Rashid ya ji ma Prince ciwo a gurin bugunta. Fitowa ta yi ta leƙa ofis, baya ciki. Ɗaki ta koma ta ɗau wayarta ta hau kiransa, no response. Saukowa ƙasa ta yi ta nufi ɗakin Mom da ke kwance kan gado tana kallon tashar Al Jazeera a TV. Ganin Mardiya ta faɗo ɗakin ya sa ta ɗaure fuska. "Mom, ban ga Prince ba kuma Rashid baya gida." A kiɗima take maganar. Tsaki Mom ta ja, tuni ta ga ficewar Batul da gudu ta windon ɗakinta. "Ta koma gidan ubanta," ta faɗi. Ware idanu Mardiya ta yi ta ce, "Mom, ba dai kin kore ta bikin san dai Rashid ba zai ji daɗi ba." Kwafa Mom ta yi ta ce, "Mardiya, ki shiga taitayinki. Kin san dai auren nan naki ni ce na yi insisting. Rashid ba son ki yake ba. An zo gun." Ɓata rai Mardiya ta yi, yau ita Mom ke magori. Bata ce uffan ba, ta juyawa za ta bar ɗakin. "Rashid ba ƙaramin yaro ba ne, he has the right to sleep duk inda yake so. Dan bai dawo ba, that doesn't mean ki hana kanki bacci," Mom ta faɗa cikin ko ta kula da yanayinta. Ƙarasa ficewa Mardiya ta yi cike da ƙunin rai. Ɗakin ta nufa ta kwanta cike da tunanin yadda rayuwarta za ta kasance gaba. Ƙarfe 11 Rashid ya dawo gidan da Batul take. Leƙa ɗakin yayi ya ganta makure can ƙarshen bango tana barci. Tabarmar da ke jingine ya ɗau ya warware ta haɗe da shimfiɗa ta. Kwanciya ya yi kai yana tunanin ba zai iya kwana a gidan ba. Asali ma ya dawo ya ga lafiyar ta ne. Motsin da ta je sa ta farkawa, miƙewa ta yi ta riƙo ta fito riƙe da Samirar abincin. Gidan duhu, ko haske babu, banda hasken farin wata da ya gauraye gurin. Ƙarasa ta inda yake kwance, ta durƙusa a ladabce, cikin sanyin murya ta ce, "Ga abinci." "Na ƙoshi," ya faɗa a taƙaice. "Don Allah ka ci." Banza ya da ita, bai tanka ba. Idan ya yi magana mai tsawo tana iya ɗago muryarsa. Ajiye abincin ta yi gefe, ta kwanta kan tabarmar don nesa da shi, suna fuskantar juna. Shiru suka yi na ɗan sakanni, kowa da abin da yake sakawa a ranshi. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Batula, ina kika je ranar da kika bar gidan nan?" Gabanta ne ya faɗi ta ce, "Ranar da na fita wani mutum ne ya kaɗe ni da mota, ya kai ni gidansa da matarsa mai kirki. Shi ne na yi masu ƙaryar ni 'yar sarki ce, na manta komai. Bari na suka yi na zauna a gidan, shine kuma yau na dawo. Na san na yi kuskure, don Allah ka yafe min." Cikin muryar kuka ta ƙara sai maganar. "Ci gaba," ya faɗi. Shiru Batula ta yi tana tunanin gaya mai abubuwan da ya faru tsakaninta da RMD. Tsoro take ji sosai. Muddin ya sani ta san rabuwa zai da ita. Ba za ta faɗi mai ba, amma ta yi alkawarin gaya mai nan gaba idan ya fara santa. Cikin shashsheka ta ce, "Shi kenan abin da ya faru? Kin tabbata abin da ya faru kenan? Babu ragi babu ƙari?" Kuka sosai ta kubce da shi ta ce, "Eh, na tabbata." Numfasawa ya ce, "Gobe za mu je inda zan yanke miki hukunci." "Don Allah ka yi haƙuri, ka yanke min kowane hukunci, amma kar ka rabu da ni. I can't live without you." Sosai take kuka, hannu ya kai bisa fuskar ta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki." Tsayar da kukan ta yi tana feeling hannunsa da ke bisa fuskar ta. "Good night," ya faɗi haɗe da cire hannunsa. Lumshe ido ta yi tana mai jin daɗin kasancewa tare da shi. Washe gari da ta farka, tuni ya riga ta tashi ya fice masallaci sallah. Sallar asuba, murmushi ta yi da ta jima ba ta yi ba. Kama ruwa ta yi sannan ta yi alwala ta shige ɗakin gabatar da sallah. Ƙarfe 7 shiru bai dawo ba. Tashi ta yi ta ƙyalƙyale gidan fes, sannan ta duba ma shinkafar ta sanya a Samira ta ajiye jiran dawowarsa. Sai kusan 11 saura ya dawo. Tana daga ɗakin ta jiyo dirar mota a gaban gidan.
Gabanta ne ya faɗi a tunaninta RMD ya biyo ta. Hijab ta ɗauka ta sanya. Fitowar ta tsakar gidan yayi daidai shigowarsa. Bata kalle sa ba, ta san shi ne sakamakon kyakkyawan kafarsa da ta kalla. Risinawa ta yi ta ce, "Ina kwana?" Bai amsa ba, ya riƙo hannunta zuwa waje. Ganin dan ƙarerriyar jeep fake gurin ya sa ta firgita. Saurin turjewa ta yi tana faɗin, "Mamuda, ina za ka kai ni?" Buɗe bayan motan yayi, ya tura ta ciki ya rufe, sannan ya shiga gaban mazaunin banza ya zauna, mai zaman banza ya zauna. Gabanta ne ya faɗi ganin wani daban ke tuƙa motar. Tsoronta ɗaya kar ya zama da gidan RMD za su nufa. "Gidan za mu je, Daddy Malam ya faɗi yana ƙoƙarin tayar da motar. "Eh, hurry up, ina son zuwa office." Rashid ya faɗi cikin muryarsa na ainihi. Ware idanu Batul ta yi, jin Mamuda na batun office, ba ma wannan ba, muryarsa sound familiar. Ta tsananta bugun gabanta yayi har suka ƙarasa madaidaicin gidan RMD na ainihin wanda babu mai zama ciki sai shi idan ya tashi ɓadda kama. Parking Daddy Malam yayi a farfajiyar gidan. Sauka Rashid yayi, ya buɗe side ɗinta, ya fito yayi gaba, ta mara mai baya cike da tashin hankali da tunani kala-kala. Falo ya buɗe ya shiga, ta shigo ta rakuɓe gefe, zama ya bisa kujera yana kallon yadda ta yi tsuru-tsuru. "Zo nan ki zauna," ya ce mata yana mata nuni da kujerar da ke fuskantarsa. Ƙarasa ta yi ta zauna fuska duke, ya ce, "Ɗago ki kalle ni." A hankali ta ɗago tana kallonsa. "Kin gane ni?" Daga kai ta yi alamar eh, sannan ta ce, "Mamuda ne mai keke napep." Murmushi ya yi don kuwa ta basa dariya. Mustache ɗin fuskar sa ya cire, ya kuma tambayanta ko ta gane sa. Ƙura mai idanu ta yi, ya so ya yi kama da RMD amma ta san ba shi ba ne. "Baki gane ni ba ko, Prince?" Jin kalamansa ta yi tamkar saukar aradu, miƙewa ta yi cike da tashin hankali tana kallonsa. Ɗaure fuska ya ce, "To show stupid, you are king. Kasa tantance mutum ɗaya with two different identify?" Kai ta girgiza, "It can be possible. Ta ya ma za a ce mutum ɗaya ne?" Sai yau ta ƙare Mamuda kallo. Bambancinsu da RMD mai haske ne da muryarsa ɗaya da ya canza. Daddy Malam ne ya shigo falon, kallonsa ya haɗu da miƙewa tsaye ya ce, "Make sure bata gudu ba, he is really good at it." Shigewa ɗaki yayi ya nufi toilet, kuka Batul ta fashe da shi, zuciyarta na a zalzalanta da ba shi ba ne. Plan ne kawai ake son rena mata wayo, amma Mamudan ta ba RMD ba ne. Bayan 30 minutes ya fito sanye da green suit, kyakkyawar fatarsa sai kyalle take, ya yi kyau matuƙa. Binsa ta yi da idanu har ya zauna, cikin kuka ta ce, "I don't blame you, na san Mamuda is somewhere around, don Allah ka fito da shi." Cikin ko'in kula da yanayinta ya ce, "I don't owe you any explanation, na baki chance jiya, still baki gaya min gaskiya ba. It seems you will never stop being a liar. A jininki yake." Kallonsa take tana gaskata lallai shi ne, amma me yasa zai planning ɗinta haka? Ta san boss Mamuda da RMD tana son su, me yasa shi ya ɓoye mata kanshi? Lallai ramin ƙarya ƙurarre ne. All this while da mutum guda take zaune tana sharo mai ƙarya akan wanda bata ma sani ba, duk a zuciyarta take faɗin haka. Takarda ya ciro daga aljihunsa yana faɗin, "Burinki Mamuda ya sake ki, gashi yau ya cika mini maki." Mika mata takarda ya yi ta kyamsa, sai ma sautin kuka da ta ƙara cilla mata yayi bisa fuska. Ta sa hannu ta buɗe, saki ɗaya ta ga yayi mata. Wani irin ihu ta kurma tana roƙonsa. Mugun kallo ya kai mata ya ce, "Tashi ki fita, na sallame ki." Roƙonsa sosai ta yi akan ya janye sakin. Tsawa ya daka mata, ba shiri ta miƙe tsaye cike da kiɗima, hanyar ƙofa ta yi. Ta ji yana faɗin, "Kina iya kwana a gidan for today, gobe sai ki tattara ki koma gidanku saboda su ma iyayenki goben za su dawo daga ƙauye, sai ki sauraron jiran hukuncinsu." Bata iya tankasa ba, ta tusa kai ta yi waje. Tashin hankali mai tsanani ke tattare da ita. Idan har baba ya yi haƙuri ya barta, ta san Hajjo ba za ta barta da rai ba. Kuka sosai take. Wani irin mugun son RMD da Mamuda ke fusgarta lokaci guda. Ita kanta ta kasa tantancewa ta fi so a cikinsu. Kallonsa Daddy Malam yayi cike da tausayin Batul ya ce, "He loves you a lot. Ka yi haƙuri ka maida ta." Miƙewa Rashid yayi cikin rashin damuwa ya ce, "I'm late for work." Bai jira cewar Daddy ba, ya tsiri mukullin mota da ke ajiye ya fice daga falon. Tsananin ranar da ya ƙwalla garin bai hana ta ganin duhu da jin sanyi ba. Tafi take tana lailayi sakamakon jirin da ke neman ɗibarta, tsabar yunwa da raɗaɗin da zuciyarta yake. Kuka take ba gaggautawa. Hon ɗin motar da ta ji bayanta ya sa ta daskarewa tsaye ba tare da ta waigo ba.
Tukowa gabanta ya yi, haɗe da winning glass ƙasa. Haɗa idanu suka yi, yana kallon idanuwanta suka yi sauya launi zuwa ja. Kawar da kai yayi, ya ciro 500 daga wallet ɗinsa cikin rashin damuwa da yanayinta, ya cilla mata kuɗin a fuska, ya baiwa motar wuta ya yi gaba. Yaƙen da ya fi kuka ciwo ta yi, haɗe da sa hannu ta ɗau kuɗin da tuni ya faɗi ƙasa. Jinjina kai ta tana zancen zuci, ko me yayi mata bata ga laifinsa ba, ita ta ja ma kanta. Asali ma son shi ba raguwa ya a zuciyanta ba, idan ma ya dawo gare ta hannu bibbi za ta amshe sa, sai dai a yadda ta ga fuskar sa, he do his thing, zai ƙara waiwayanta. Kuka sosai take tana consoling kanta, ta san Mamuda na da kirki da kyawawan zuciya, ba zai share ta ba. He will definitely come for her. Hope sosai ta bawa kanta. Taxi ta samu ya dawo da ita gidan, sannan ta biya sa da 500. Da 500 ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jira mu a zuwan shiri na gaba. Kada dai ku manta danna like and comment tare da yin sharing.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.